أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت لا راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وخاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقلاب فريد الدهر على الإطلاق حاتم الأتمني أبو إسحاق على جبان ياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومردي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق إلى انتهاء. يا همة الشيء درينا بهذا المهدر وارتعد من نظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا قوة إلا بالله على العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله يومنا زمان 167. Jiya mun yi magana akan abin da ya shafi hukunci, hukumar shari'i, da abin da ya koma akan me ake nufi da alfasalu walwaslu fi haƙiƙatil wahadatul wujudi. Me ake nufi da wahadatul wujudi? Je mun tattauna a kai abin da ake nufi da wahadatul wujudi tsakanin alfasalu walwasalu, shi ake nufi alfasalu walwasalu bi mana alwahada wal kasara. Ɗaya shine asalin yawan kowane abu, ɗaya da ɗaya aka same shi, komi da ɗaya aka same shi har ya yawaita. To yau kuma za mu yi magana kan haƙiƙatun nubuwati. Wasu ilai radiyallahu anhu an haƙiƙatun nubuwa, an tambayi Shehu Tijjani akan haƙiƙan nubuwa. Fa jaba radiyallahu anhu bi qawli, Shehu Tijjani amsa: haƙiƙatun nubuwati, haƙiƙan annabta, mushtamilatun ala salasati umurin. Abu uku suwa ƙirƙira annabta in ya haɗu akan mutum. Wahiya sharɗin fiha, sharaɗin cikinsa akwai ruwan zafi a cikin can, shi za ka ɗauka a cikin butan nan.
Eh, na buta ne. Za a
A'a, yana nan haka. A'a, yana nan a ciki haka. Haƙiƙatun nubuwati mustamilatu ala salas umurin, wa hiya sharɗun fiha, sharaɗi ne cikin kasancewa annabta ya zamo akwai abu uku tare da mutum. In na ƙasa wahidan min ha, idan ba a samu ɗaya ba, falaisat binubuwatin, to ba annabi ba ne, ba annabta aka ba wa mutum ba.
Na farko, kamalul ma'rifati billahi, cikakken sanin Allah. Kamalul ma'rifati billahi badinatun, cikakken sani, sanin Allah ga mutum yaniyatin, komi yana sani. Wal ihadatu bi jami'i sifati lahi, kuma ya kewaye dukkan sifa na Allah. Wa asma'ihi, ya kewaye asma'ullahi ta haƙiƙan na haƙiƙa, mimma sabatat ihadatun bihi, abin da ya kewaya wajen ya tabbata wajen kewaya linnubuwati ga annabta wa siddiƙiya da siddiƙiya, lama wara zalika, babu abin da yake bayan wannan. Shin na farko. Asani, na biyu, iha'ullah ilaihi, iha'ullahi ilaihi, Allah ya masa wahi bi amrin, da horo, in sha'a, in ya so, ya ta'abbada bihi, ya bauta masa da shi, ya yi Allah ya masa wahayi ga aikin nan ke son kanmu. Fiyasati nafsi, ko ya shafi kansa ko kuma ya shafi al'umma, in kana nabiyan, in dai ya annabin ne. Aw tabligi, ko ya isar, kamar annabi wanda ake bashi ikon kai annabi ne amma aiki kaza na ware maka, shikenan. Matarka ma ba ta sani, ita ba ta sani kai annabi ne. In kana rasulan, in manzo ne shi kuma isar, ɗayan biyu kenan. Kaga zama sharaɗi na biyu a annabta. Wasalisu, na uku, ya lahu lahu, Ubangiji ya gaya masa anta nabiyin, kai annabi ne, au anta nabiyun imamatuhu ilaihi, ko kai annabi ne amma akwai limanci na ɗora maka, ko kuma au bi wasital malaki, ko kuma a turo mala'ika ya masa waye. Wannan abu guda ku su ne suke cancanta kan annabi. Wa hazal haddu, wannan iyakan mani'ul jami'u, shi ya hana korewa gaba ki ɗaya. Waho fi gayatul wuduhi, yana isa matuƙa cikin bayyana. Kullum matsala alaihi, duk wanda ya itla'i a gansa, Arafa ma'anan nubuwati, to ya san ma'anan annabta. Wa zala ma ya tafhamu, ya babu abin da zai zamo yana kansa sai dai ya gushe, min dukhulil gairi, saboda shigan wani. Wardillahu an saidina, Allah ya dada shehinmu, ma audah ibaratu, mamakin abin da ya bayyana mana, wa ma ahsana isharatu, mamakin isharan da ya mana dan magani waye annabi. Inta Allah ya saka masa da alkhairi. Sai na sake tambayin Shehu Tijjani, wasaltu radiyallahu anhu an haqiqatin rabb, menene haƙiƙan rabbu? Rabbu menene haƙiƙansa? Faja radiyallahu anhu bi qawlihi, Shehu Tijjani ya sake amsawa, an gane annubuwatu, haƙiƙatun nubuwatu an sani, sai haƙiƙatun rabbukum menene shi? Ya ce, ilam anna haƙiƙatun rabbu, anna haƙiƙatun rabbu, haƙiƙa na rabbu Ubangiji, huwal ali, Shine maɗaukaki an kulli ma siwahu, duk abin da ba shi ba. Wa minhu, daga nan ne smith rabotun rabotu luwiya rabu, daga nan ne rabawa shine ɗauko rabotun luwiha saboda ɗaukan kan Allah. Wa ma'anahu, ma'anar rabu, annahu shine al-maliku, shine ubangijin mamallaki, wal mutasarrifu, Ubangiji shine mai juyar da komi, wala khaliqu, Ubangiji shine mai halitta, wal qahiru, Ubangiji shine mai rinjayarwa, wan nafizu hukumi, Ubangiji shine mai zartar da hukuncinsa a ko'ina, wa mashiyatahu, Ubangiji shine mai yin abin da ya ga dama, wa kalimatu fi kulli ma siwa, duk abin da ba shi ba to ba sunansa rabu ba. Wa hadartul uluhiyya, shi kuma hadaran uluhiyya hiya shamilatu, shine wanda yake shamili, shine wanda yake shamili li jami'il asma'i, wanda ya tattara kaga rabu ilahu shine mana rabu. Farkon ka gane waye rabu, sannan ka gane waye ilahu. Kaga qul a'udhu bi rabbin nas, nan ma ce malikun na malikin nas, sai ce ilahin nas. Matakin guda uku yake tafiya. Rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. To rabbi, rabbu uluyi, malik shine ya yamliku tasarrufu, alhukum, almashiyatu, kaga maliku kenan. Ilahu to shi kuma uluhiyya shine shamilatu lijimil asma'i, ya tattara dukkan sunaye wa sifati wal hadaratul ilahiyya, da hadara na ilahiyya. Wa haqiqatul ilahi al-uluhiyya, haqiqa na ilahu huwa tawajjuhu lil mawjudati, shine ka fuskantar da duk wani kasancece ilahi, duk wani kasancece za juye da shi ne ilahi ga gawa, shine Allah bil ibadati, da yi masa ibada, wal hudu'u, da kaskantar da kai, wa tazalluli, da kaskanta, wal faqari, da buƙatuwa, wa ta'azumi, da girmamawa, wal ijlalu, da buwayantarwa, wal mahabbati, da soyayya. Shine ilahu. Abinda ake masa, ka juya ka san kai ba komai ba ne a gabansa, da soyayya, da girmama, da jilali, da tazalluli, da faƙaru, da huɗu, duk Allah yake ma. Wa ma ma'anar huwiyyatu, ma'ana huwa yusharu biha ila zati laliya. An aka ce maka huwiyyatu, ma'anarsa huwa, huwa Allahu, ka gani huwa sai a ce Allahu, amma da huwa zai fara. Huwa Allahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi wa shahadati, huwa ar-rahman, huwa ar-rahim, huwa al-malik, huwa al-quddus, huwa huwa huwa, haka an gani. To sharu biya ila zatil aliyya, shi huwan iya shi yasa sufaye za ka yi sun ce Allah yana da suna, misali Allahu, lillahi ma fi samawati ma fi ardi.
Lahul mulku, kaga lahu, hu shine huwiyya. An gane? Allahu a dunkule, lillahi, lahu, huwa, huwiyya, ha'unin. To shi kansa duk sunaye ne wanda suke nuna Ubangiji. Mawjudatun fi kulli shay'in, samamme ne cikin duk wani samuwa, shuhudan wajen shuhudi, wuru'yatun ariyatun, kuma ana ganin sa ariyatun a bayyane, an kulle shayin, ga barin kowane abu, mutaba'idatun mai nisantarwa, an kulle shayin, kowane abu iyanan a fili, wa hakikatin da hakika. Fa'inna shahasa, shi mutum, a zahiru mabayyane, fil mar'ati, mutumin da ya zo tsaya a gaban madubi, tura za tu tsaretun fil mar'ati, haka ne? Tura za tu, mutumin da ya zo tsaya a gaban madubi, tura zahiratu, zaka zatinsa tsaretun fil mar'ati, ya fito a cikin madubin. Wala huwa, amma kun ba shi mane, hala fiha, akwai abu ne shiga tsakani. Wala maqarabul laha, ba kuma kusanci da shi, bal huwa fariqun, a akwai bambanci da wanda yake cikin da kai din, ko babu? Hala fiha, ai akwai wani abu a tsakani, ko babu? Wannan abu ne tsayan shine shasiya ne, amma zahiri fil mir'ati. Amma in ka zo ka tsaya gaban madubin, za ka ga kanka a jikin madubin. To ganin kanka a jikin madubin akwai hailun, ai akwai tsari. Ba ruwan madubi ne da yawa da kai ba, ko ba shi ba ne? Shi wani abu ba su ne tsari ba. To ba ai ba kusanci kake da shi ba. Bal hum fariqu la fi kulli wajhin, ai an raba ta kowane fuska. Wa magayirul la, kuma akwai kishiyarsa, bi kulli itibari. Wa tura zatu, za ka ga zatin, fil mir'ati, a cikin madubi, wa ma fiya, amma baya ciki. Amma za ka gani, amma kuma baya ciki. Wal misalu, wannan misalin yi guni an basa makali, ba dole sai mai dogon magana. Ya kamata ka gane waye shi. Abinda za ka gane a dunkule, sai mu ce ɗauka ka jona da babban bango. Manzala shine madubin Allah. Manzala shine madubin Allah. Duk abin da kake so ka gani a wajen Allah, don ka kalla a wajen manzala, ka kalla a wajen Allah. An gane? Haka yake. In ta min imla'i halaina, wannan abin shoja ne rubuta mana kenan, ya barka da dogon bincike. Wasaltu, sai aka tambaye Shehu Tijjani an haƙiƙatul muraqabati, menene muraqaba, wal mushahadatu, menene mushahada? Haƙiƙatul muraqaba wal mushahada. Fajaba radiyallahu anhu bima nasau. Shehu Tijjani amsa, ƙala, sai ce haƙiƙatul muraqabati, haƙiƙan muraqaba, fi haƙƙi ala ahal hijabi, a haƙƙin wanda suke masu hijabi, hiya, ita ce al-mutlaqatu inda al-arifina, a wajen arifa ko shine itlaqi ne, mutlaqi ne, mutlaqi ne a wajen arifai.
Wahu ilmul qalbu shine ilimi na zuciya. Bidillahi rabbu alaihi, ka gani? Kaga hil mutlaqati indal arifina, a wajen arifai ana masa itlaqin ilimi ne na kalbu, ilimin zuciya ne. Bidillahi rabbu alaihi, saboda ganin Allah yana cikin zuciyan fi kulli lahazatin, a kowane lahaza, shi yake kira muraqaba. Muraqaba a wajen ahlul jabi dandankirin ne, amma a wajen su mabuta arifai suna sane Allah yana cikin lamarinsa. Sanin Allah yana cikin lamarin kan shi ake kira muraqaba. An ta'budallaha ka annaka tarahu, muraqaba. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wa bidawamiha, idan mutum ya dawo cikin ganin Allah a zuciyarsa, ta ƙawar mashahadatu, to zai zama kuma mushahada, zai dinga gane Allah ƙuru-ƙuru, zai gane Allah ƙuru-ƙuru, ba zai ga Allah ba, a zai gane Allah. Ganin Allah daban, gane Allah daban. Ganin Allah a cikin zuciya, itilayinsa waiwai wanda kwanaki na fara, a ce ga ka ga abin da kake so, ga ka ga abin da kake so, kuma abin nan halaliya ne a gare ka a lokacin azumi, halal ne a gare ka, amma ba za ka taɓa ba, kamar kana jin ƙishirwa, kana so, kana jin yunwa, ga abinci yaɗu, amma kana ganin abincin amma ba za ka iya ci ba. Me yasa ba za ka ci ba? Saboda kana ganin Allah yana ganin ka. To wannan ganin Allah yana ganin ka shine rashin ganin Allah yana ganin ka shine hijabin. To wannan ganin in har ka gane kana ganin, to in ya dawwama cikin tunaninka shine yake zama mashahada. An gane? Mashahadan ƙarfafuwa yake yi, amma ba wai ganin Allah da ido ba ne, ba haka ake nufi ba, haka ake nufi ba. Shine gobe dawa miya, idan ka daɗe kana gane haka, ta ƙolin mashahada. Hunaka muraqabatun ukhra, akwai kuma wata muraqaba ta daban, la takunu illa al'arifina, ba kowa yake samun ta ba sai arifai. Saboda haka sun ce muraqaba biyu ne, muraqabatu sugura wa muraqabatu kubra, summa al-mushahada, summa al-ma'rifatu wal mushahadatu. Wai istigraqul abdi shine bawa zai yi nitso fil mushahadati, cikin mushahada alqudisiya tsantsa, bi mahaƙil gairi wal gairiyati. Kaga muraqabat sani kenan, muraqaba cikin mushahada, mushahada muraqaba cikin mushahada, mushahada cikin muraqaba kuma shi kuma bi mahaƙil gairi wal gairiyati, za ka share duniya, za ka share lahira. In na ce share duniya da lahira shine mahawi shafewa, shine mahaƙi shafewa, mahawi shafewa, mahaƙi shafewa. Amma algairu duniya wal gairiyati da lahira, ilman wa amalan, duk aikinka sai ka ga ba kai kai ba, duk iliminka sai ka ga ba naka ba ne, Duk aikinka sai ka ga ba kai kai ba, duk halayenka sai ka ga ba kai kai ba, duk zauƙinka sai ka ga ba kai kai ba, duk matsayinka sai ka ba naka ba ne. Ka samu ta haƙiƙi abu sai kuma wajen Ubangiji. Ka samu ta haluki, halittar abin zai zama na Ubangiji. Wa ihadatun, sai ga dukkan ihadan abin yarju lillahi subhanahu wa ta'ala. Shine da aka duba lalaka wala minka wala lalaka wala min lalaka wala minka wala ilaika. Shine la hawla wala quwwata illa billahi al-ali lazim. Duk komai sai ka mai da shi zuwa ga Allah. Ba wani abu naka, baka da ƙarfi, baka da dabara, ba wani abu ne fito da gare ka, babu wani abu naka, duk al'amuru yarju ila Allah subhanahu wa ta'ala. To anan kaga ka gane haƙiƙar muraqabatu fil mushahadati kenan. Wa haqiqatul mushahadati, haƙiƙar mushahada ko mutalatul qalbi, shine zuciya ta dinga ganin li jamal qudsi, jamala na qudsi. Wa mushahadatu, shi kuma mushahada sifatul abdi, shi mushahadan siffa ne na bawa. Wa tajalli, shi kuma tajallin sifatu rabbi, siffa ne na rabbu subhanahu wa ta'ala. Tajalli da mushahada aikinka ne, mushahada aikinka ne, dan aikin abdu ne mushahada. Tajalli kuma, shi kuma tajalli aikin rabbu ne. Wa huwa ma'ana, shi ne wannan ma'anan ya tasibi mutajalla, wanda Ubangiji ne da siffantu a jikin mai aikin, ya yi tajalli a jikin aikin. Duk wani aikin da kake faɗa, to ba aikinka ba ne, Allah ne ke tajalli a jikin aikin. Eh, ko ma menene, to haka ake gane. Yi wannan shine inta min imla'ihi alaina. Shautu ya ga mana ga haƙiƙatin nubuwati, ga haƙiƙatin rabbu, ga kuma haƙiƙatul muraƙaba, ga haƙiƙatul mushada, ga yadda abubuwan suke. Wasaltu, an tambayi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu an dayaratul arifi, dayar ba dayaratul arifi ba, dayaratul arifi ba an ma'rifati ba, a dayaratul arifi ismul fa'ili. Faja mimma nasau. Shauti ne ce, ƙala ya ce ittisa'u dayaratul arifi, yalwan da'iran arifi, annahu iza rafa ila mahallil qurbi, shi duk lokacin da arifi aka ɗauke shi zuwa ga muhalli na kusanci, ana lillahi sifatun, to Ubangiji yana da siffofi na asamu ji, wal basaru da gani, wal kalamu da magana, wal ƙudratu da ƙudura, wal iradatu da irada. Kullu sifatin min hazi, wannan sifofin duk na yanda yake ta hidu bi jami'il wujudi, duk su shiga cikin mutum ɗaya fiyanin wahidin a lokaci ɗaya. Ya sa musamman basaru, kalamu, ƙudratu, iradatu. Ko bai da shi? Yana da shi. La yahtalifu alaiha, ba wani abin da yake sabawa a kansa. Ihtilad al-wujudi bi zawati, ihtiladi na samuwa, bi zawati da zatinsa, aw bi alfazi ko lafazinsa, ko bi harkati ko da motsinsa. Fa innahu, shi yumayyiz kull fardin min zalika, zai mayyaze kowane ɗaya min zalika daga wannan Ala hiddati, bisa asalinsa, tamizan wajen mayyazewa, tamizan wajen mayyazewa, la ya talidu bigari, ba zai hada bigari da wani ba, la fi sami, ba wajen jinsa ba, wala fi basri, ba wajen ganinsa ba, wala fi sifatin, ko kuma cikin siffa min baƙi sifati, daga sauran siffofinsa. Wa hakaza al'arifu, to haka na arifi, iza rafahu ila mahallil qurbi, idan Ubangiji ya ɗauko arifi ga mahallin ƙurbu, ya siruhu, zai mai da shi sam'uhu, jinsa jinsa ne, ya smauku sima'il haƙi, zai ji kaman ji irin Allah, bitisa dairati, yalwaton dairansa na marifa. Wa innahu, shi fi dhiqi da'iratin, cikin kuncin da'ira, la yahmul afradi, ba ya ɗaukan fardu fardu, au ahadan, ko ɗaiɗaya, kuma kulli shay'in, na kowane abu, la fi alfazin, ba sai a cikin lafazi ba, wala fi zawatin, ko a cikin zati, wala fi harakatin, ko a cikin motsi, li dhiqi da'irati, saboda kuncin da'irarsa, wai aihi, da ƙwaresa. Fa innahu, lamari, irtafa, yana ɗaukaka, ila mahallin ƙurbi, zuwa ga mahalli na kusanci, ittasat da'iratu, ya yalwata da'irarsa, bittisai ma'arufi, da yalwan saninsa. Fahamula min al-akawani, sai ɗauku daga cikin kaunu, fi'anin wahidin, cikin lokaci guda, min harakati, na daga motsi, wadhawati wal alfazi, da zati da lafazi. Daruban, wato misali ne, ma wasau marufi, abin da ya lautar da shi. Fala ta talidu alaihi aswatul wujudi, babu wani ihtiladin sauti na wujudu, fi anin wahidin, a lokaci guda ɗaya. Wala ta talidu alaihi, babu abin da zai yi ihtiladi a gare shi, zatal wujudi, na zatin kasantuwa, fi anin wahidin, a lokaci guda ɗaya. Wala ta talidu alaihi, babu abin da zai masa ihtilali na harakatul wujudi, na motsin wujudu, fiyanin wahidin, a lokaci guda ɗaya, saman, wajen ji, basaran, da wajen gani. Wa hakaza, haka abin da ya tafi, fi kauli, cikin faɗansa, wa yadu allati yabdishi biha, sai ka ji Allah ya ce hannunsa shine wanda kamunsa shine irin kamunsa. Fa inna ba da shahu, domin kamunsa ya tasiu, yana buɗuwa ne, bitisal qudratul azali. Kamu ne ba irin na mutum ba, kamu ne irin na Allah, amma mutum ne zai kama ka. Ya kadiru masalan, mutum zai iya a misali, ala an yi ƙaddimar arda, an yi ƙaddimar ardu kullaha, ya gabata duk ba duniya, ya kama ta fi ɗarfata ainin, a cikin danƙa ɗaya, ɗarfata ainin. Wa hakaza, haka na wajen tafiyansa, rajuluhu, ƙafansa, allati yamshi biha, wanda zai tafiya da ita, fa innahu yaqdiru an yamshi bil wujuda bi rajuli fi tarfata ainin, zai daga kafansa ya sa bayan duniya. Wa haza ma'an hadis, shine ma'anan hadisin da manzo Allah ke cewa kuntuhu ko kuntu sam'u, ni ne jinsa, ni ne ganinsa, ni ne hannunsa, ni ne kafansa. Mahallin gurbi kenan. Wannan hadisin da Allah ya ba da komai cikin lamarruka kenan. Ma'anansa Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratu. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in. Allah ya yi mutum sai jefa ka a mahallul ƙurbi. Mahallul ƙurbi ɗin nan, ƙurbi kusanci. To mahallul ƙurbi abin da ake nema da shi, samun kusanci ga Allah, sai ya zamo ka samu zaunuwa da Allah. Ka samu zaunuwa da Allah, zamanka da Allah. Man jalasa janasa, in ka zauna da Allah za ka zama irin jinsin abin. Man jalasa janasa, ko ina Allah ya siffanta wannan. Wayan ce ana cewa abokin barawo. To mai bin Allah in ka zauna kusa da shi za ka amfana. An ce jinasi, jinsin mutum, jinsi na halitta, ruwa asalinsa sanyi ne, asalin ruwa sanyi ne, amma saboda zama da wani aboki mai suna wuta sai zafafa shi. Ruwa baya ƙuna, amma saboda zama da wuta sai ƙona mutum. To wannan shine mahallin ƙurbi, shine ake ilmasi, sai ka shafi abun, sai ka zama irin abun. Umanin tama bi zawi sa'adati yas'adu. Duk wanda ya zauna da mai arziki sai zamo mai arziki. In ka zauna da matsiyaci sai ka zama futuk. To ma taqarraba ilai abdi, ka gani, taqarraba ilai abdi, qurbun kusancin inda ba ya zamo yana kusa ne, to bai nemi wannan kusancin ba. Ma taqarraba abdi ilai bi shay'in illa ahbabu. Bawa na bai nemi kusanci zuwa gare ni ba sai na so shi. Bawa na bai nemi kusanci zuwa gare ni ba sai na so shi, amma dan so ka ne bayan tsayawa kan farilla, shine abin nan farillanta maka. Bai gushe ba zan so ka da kusanci, na so ka zan zamo ni ne jinka, don zamo ni ne ganinka, don zamo ni ne hannunka, don zamo ni ne ƙafarka, don zamo ni ne komi naka. Ashe a taƙarubu yana da amfani. To daga nan ne ake samu al'arifu, arifi zai gaji abubuwa na wajen Ubangiji masu yawa. Ka ji magana da ake a Lagos kana zaune nan, ka ji magana da ake a Makka kana zaune nan, ka ji magana da ake a China kana zaune nan, ba sai ka buga waya ba. Ba sai ka buga waya ba. Duk abin da ake a duniya za ka ji shi, saboda Allah ya baka wannan alaman jiɗin. Wannan shine ma'ana anna lillahi sifatu sami, shine ittisau da'iratul arifi, yalwan da'ira na arifi, In aka ɗaukaka ka aka kai mahallin ƙurbi, to za a baka wayannan sifofin: samu, basaru, kalamu, ƙudratu, iradatu. Ka yi abin da kake so ka sanu. Saboda haka a wannan lokacin Allah zai baka siffa na kacika, zai mai da kai daga cikin halifancin nan kuma. An yi maka promotion ne. Na'am. Wa mana riwayatul ukhra, a wata riwaya, kuntu zan zama ni kai. Kaga mir'an nan da kake gani, ha'ilun wanda yake da an yi masa, ka kalli madubi, a jikin madubin ka kalle ka, kana kallon ka amma ba za ka kamo na ciki ba. Amma ka yi magana za ka ga yana magana, sai dai maganarsa ba za ka ji ba. To in aka buɗa zaji, ittisa'ul ma'rifati, kana magana yana magana, za ku yi wannan min babil qudrati wal iradati ne shi kuma ke shiga. Duk zai baka a wannan. Ina.
Kamar za a iya misalta shi da yayin da aka kunna TV yana aiki, sai aka muting ɗin shi. Lokacin da aka zo aka unmuting ɗin shi, maganar ta fito. Za a iya misalta shi da haka?
Za a sa shi a haka kuma za a sa shi a fiye da haka. Akwai wanda ai duk wannan yawanci zawahiru ne kawai suka bayyana.
An yi recording.
Eh, zawahiru ne suka bayyana. Shi kuma wannan ba zawahirun al'amuran abubuwa gabaki ɗayansa haƙiƙarsa ne, haƙiƙansa ne yake bayyana. Tarukatin sakanatis gabaki ɗaya yana tafiya ne a mahallin wahidin. Na ma'anau kuntu na'iban anu, kaga zan zamo na'ibi gare shi fi jami sifati, cikin dukan sifata. Wa ma'anau yasma'u bi samil haqqi, zai ji ji irin na Allah. Wayara bi basar laƙi, zai gani da irin gani na Allah. Kaga walaysa yural quddus illa bi ainihi, ba zai ga Allah ba sai da idon Allah, ba zai ji magana ba sai da jin Allah. Haka wannan saboda ƙurbu ne, kusanci ne. Ila wannan abin da ya gabata kenan min imilahi ya radda daga imlan Shehu Tijjani a gaba. Wasaltu, mun tambaye Shehu Tijjani an haƙiƙatul ma'rifati billahi ta'ala, menene haƙiƙan ma'arifa na Allah, ya za a yi mutum ya san Allah ma'arifa? Fa jabar radiyallahu anhu bi qawli, sai Shehu Tijjani ya ce to ku sani, al-ma'rifatul haqiqa, ma'rifa na haƙiƙa, hiya akhazullah lil abdi, shine Allah ya riƙe bawa akhazan, riƙo, la ya'rifu lahu asalan wala fadalan wala sababan. Shine Allah in ya riƙe ka ba za ka san me asalin abun ba, ba za ka san mene fifikon abun ba, ba za ka san menene sababi ba. Kawai wannan ina ya rabbaniya ce take shigowa. Wala ya ta'aqalu fihi, ba wani abin da za ka hankalta a ciki, kaifiyatul makhsusati, ko dan me Allah ya zaɓe ni, ko dan a ce misali kamar ka ce saboda sallah na ne, saboda zakka na ne, saboda karatun Qur'ani ne, saboda kaza ne, saboda kaza ne, saboda kaza ne, ba za ka yi sani ba. Eh, Allah ne kawai in ya ɗauko ka ya ci kai shirye shikenan. Kullum mai sirrin lima khuliqa la. Ba kai saka ce ai kai Allah ya zaɓe ka ne saboda kyautanka ba. Ba kai saka ce Allah ya zaɓe ka ba ne saboda kai ka kowa iya karatun Qur'ani. Ba kai saka ce saboda sallanka ba. Ba kai dai ga ka nan Allah ne shi Zai riko bawa ya jawo kai jona ka akan abin da yake so. Kullum mai sirrin lima khuliqa lahu, kowa an halicci shi da akan abin da ake nufi da shi, kuma dole sai kai, ko musulmi ko ba musulmi ba. Wala ya taqalu wala yabqa lahu tasawwurun, babu abin da ya saura wajen tasawurinsa bisi da motsinsa, wa shahidi ko abubuwan da ya gani, wa mamhuwati ko abubuwan da ya shafe, wa mashiyatu wa iradatu da mashiyarsa da iradarsa. Bal taqau, wannan yana afkuwa ne an tajallil ilahi, wani irin tajalli Allah ya masa, laisa lahu bidayatun wala nihayatun, kuma shi bai da bidaya ba shi da nihaya. Wala yuqafu lahu ala hadin, ba a tsaye da shi a wani guri, wala nihayatin ko wani ƙarshe. Wala mahaqul abdi, shi shafewan bawa mahaƙan shafewa ne, la yabqa lahu shuran bishayin, baya jin wani abu, wala bi adami shu'uri, baya ji baya rashin ji, wala bi haƙi ko shafewarsa. Wala yumayyizu aslan, baya samun tamizi gaba ɗayansa min far'i da gefensa wani guri, wala aksi ko sun koyan haka. Balla ya kilu, ba zai gane komai ba, illa min haisul haƙi, sai wajen Allah, bil haƙi da Allah, fil haƙi cikin Allah, an haƙi ga Allah. Fazi wannan al-ma'rifatul haqiqati, shi ake kira ma'rifa ta haƙiƙa. Babu wani isnadi, babu wani abu, sai dai ka tsinci kanka ka ga ana ma abu, kuma dole ka ji kunya. Eh, ka dinga jin kunya Allah a cikin wannan. Sun mai fi alaihi, sannan sai Allah kwarin yau masa min anwaril qudusiyati, daga cikin hasken tsarkaka, faidan kwaranye, yudihi kamal tamizi, sai ya ba shi cikakken tamizi wa tafsili da rarrabewa bainal maratibi, tsakanin martabobi, wa hawasiya da keɓantanta, wa ma tudihi haƙaƙiya, da abin da za bayar na haƙiƙarsa, fi jami'i ahkamiha, cikin dukkan hukunce-hukuncenta, wa muqtadiyatiha, da abin da aka gabatar, wa lawazimiha da lazminta, wa tafsili sifati, a rarrabe masa sifati, wal asma'i wal maratibi, sai bambance musu asaruha, asarinta, wa ma'arifiha da ma'arifata, wa ulumiha da ilimanta. Waza wannan shine at-tamyizun wanda ake kira yusamma bil baqa'i, bayan mutum ya yi fanayi ya dawo ya samu baƙa'i tami wa sahul kamil, ya warke kenan, shine sahu. Wal asalul awwali, asalin farko, yusamma bil fana'i tami, ana kiran shi fana'u tami. Wa sahul kamili, ana kiran shi sahul kamili. Wala qiyamun li hazal baqa'u, ba gurin da wannan baƙa'i ke samuwa illa bi fana'il fana'i, sai bayan fana'u, bayan an samu fana'i, ƙarewa ya samu na farko ala asali da asalinsa, wa ƙa'idatu da ƙa'idarsa. Wa mata ina hada mal awwali, duk lokacin da na farko rushe, ina da masani na biyu ma ya rushe. Duk lokacin da na farko rushe, na biyu ma ya rushe. Wassalam. Shauti ne ya ce to ga yanda abin yake. In ta ma amlahu alaina, yana daga cikin abin da Shehu Tijjani ya mana imla'i radiyallahu anhu.
Faman tahalla bi hazal wasfil mutaqaddimi, duk wanda ba tahalla ba tajalla haka ya samu ku. Faman tahalla, duk wanda ya ado bi hazal wasfi da wannan sifa almutaqaddimi wanda ya gabata, sa lahu zuhuru, ya inganta ya bayyana fi halƙin wajen halitta wa taqaddumi alaihi da gabata a kansa. Wai laihi yalqal muridin nafsahu, to anan ne muridi yake miƙa kansa, wa yaktafi asaru, ya bibi asarinsa, wa yamtasilu awamiru, ya yi koyi da umarninsa, wa yajtani nawahi, ya nisanci abin da aka hana shi, wa ma'aridatu, da abubuwan da suka bijirinto masa, walau bi kalbi, ko a zuciyarsa ya nisanci haka. Faiza fa'ala haza, idan mutum abin da aka umarce ka ka nisanta, ka ƙi, ka yi wata da abin da ka ga dama, sala an mahadi fadallai, in mutum ya yi haka to sai nemi roƙon tsantsan fadala na Allah wa ƙarami da karamcinsa, bi zari faƙari wa lisani zili, ya ci ya roƙi Allah, na yi maka laifi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ina neman yafiya kenan. Wa bijahi habibi, ka nemi neman tsarin, neman abun da za ka tsare da girman Annabi Muhammadu, bijahi habibi wa nabihi, albarkacin masoyinsa. Wannan hibbu na faɗa muku jiya, in aka ce hubbu matakin sunan ne na Ahmadu, hubbu matakin Ahmadu ne, matakin sunaye guda huɗu ne gaba ɗaya, babu wani abu da ke daurani sama da su gaba ɗayan duniya Allah da yi. Ahmadu, Fatihu, Muhammadu, Saidu su ne.
Sayyid.
Eh, Saidu.
Wa Sa'id.
Saidu.
Wa Sa'idu.
Eh, wannan sunaye gabaki ɗaya su ne kwata-kwata kwata sunaye huɗu ne: Ahmadu, Fatihu, Muhammadu, Saidu. In ka dubi sunayen kaf sai ka ga duniya da lahira gaba ɗaya na aka nan da su, ba inda za ka motsa sai a waina, komi da ka motsa wannan sunaye ne. Ahmadu shine kuntu kanzan mafiyan lan uraf, ni ne taska Allah kenan, ni ne taska ɓoye wanda ba wanda ya sani, taska ne ɓoye ba wanda ya san shi. Lamma ahabbtu, lokacin da na so, to so ɗin nan shi ne Ahmadu. An arifa, lokacin da na so a sanni shi ne Fatihu. Halaktu halkan, sai na halicci halitta, shine Muhammadu. Wannan shine iya ga sunan kusa abu ɗaya ne, amma iya magana da aka yi siffan annubu Ahmadu, Fatihu, Muhammadu, sai tashin kiyama. Saidan shine shugaba. Wannan saidan ana Saidu waladu Adama ne.
Daga nan ne gaba ɗaya bayan kowa ya tare, ka gane ba ka gane ba, daga nan duniya ranar tashi kiyama za ka gane. To an haɗa. To wayannan su ne goda duk tadawurin da ake a cikinsu ne guda huɗu a cikinsu ne. To a nan idan ka samu ka fahimci abin da ake nufi da wannan, don Allah ya da ka gane duk waɗansu abubuwa da suke zuwa. Umman ta biya sifati, kai ado da wannan sifofin almutaqaddimu wanda suka wuce baya, ka san ya taƙarubu yake, ya ake samu kowane tamizi, to shi kenan. In ko ba haka ba, to ka shiga gwadabe na kana neman Allah sarki. To daga nan da ka nema bijahi habibi, an ce kai ka ce ba za ka yi ba, an ce kai kai nukusa ne, an ce kai kai taurin kai, to sai ka roƙi Allah min mahadi fadlillahi, daga tsantsan fadalan Allah, shine mahadi fadlillahi annabi Muhammadin, domin shine rahamatuhu, shine rahamatu wa ƙarami bi zahari faqari wa lisani zalli wa bi habibi wa nabi an yarhamu, ya masa rahma bil fatal akbari, da fatul akbari ala yadi qudwati, a hannun kuduwarsa abun koyinsa. Wa man lam yadlib fata, duk mutumin da mai nemi fatahi min ababihi, daga ƙofofin shugabanninka ba, ɗori da za ku riga. Walan yantafa bi asbabi, saboda man laysa lahu shehun fa shaydanu shekhahu. Don ko mutum ne kaga da hannu akan shi zai kai, amma mutum da yake nan kawai gashi nan ba wani wanda ke jagoransa, ana shan wahala, ana shan wahala. Amma da hannu a kanka za a ce kai ka bari za ka kai, amma ba wanda zai ce kai, ba wanda zai ce ka bari, to shaidan zai yi wasan kura da kai. Allah ke yi. Ƙala sai na radiyallahu anhu, shauja ne ya fada ƙa'idatun, ga wata ƙa'ida, ilam ka sani annal fataha wal wusul ila Allah, fatahi saduwa ga Allah fi hadaratul ma'arifi, a hadarar ma'arifa, la yab'asu Allah ta'ala, ba kowa Allah ke turowa ba, illa ala aidi ashabil izin khas, sai a hannayen wanda suke da izini keɓancece. Kaga a misali, izini wanda duk mutum da yake izin cikakke, in ya yi magana a kan Allah za ji, amma in ba shi da izini, komin karatunsa in ya faɗa ba ji, za ji, amma ba za yi amfani da shi. Amma in izinin kai zo, to ana gane kana magana, za mutumin kana mar magana zai ji kama ana marwahi, to ya gane bambancin mai izini da mara izini kin. Kar ku mun faɗi haka, wani ya je wani malami ya yi karatu ya ce bai da izini, ba haka nake nufi ba. Dan wani in ya tashi kwatance, akwai mutumin da ba ka san shi, haka Allah ya yi, ba ka san shi, ba ka san shi, duk abin da zai zo da shi ko ma mai za ka mutum baya so. To ba ina nufin na ɓangaren ƙiyayya ba, ko a ba shi nake nufi. Duk mutumin da za ka, in akwai wanda suke kira zuwa ga Allah, kira zuwa ga Allah suna yi, amma suna yi ne don shura, don a san su, suna yi ne don neman duniya.
Wannan ba su da izini, ba su da izini. Wannan da yawa su suke cikin wanda suke batar da al'umma da yawa, da yawa. Mutum da ka ga kama mai hankali a ce maka ya ce baya neman taimakon Annabi Muhammadu, ya ce maka addini yake yi, kuma mabiyansa suna tare da shi, sun yarda kuma akan haka. Ai ka san ba izini, eh, ba izini a ciki. Allah ke yi kai izinin risalati, kamar yadda manzanci ake isar da izini na manzanci, haka ake tafiya. Wa mata fuki da izinin khas, duk lokacin da mutum bai samu izini khasi ba, lam yujad min laifatun, ba zai samu fatahi ba, wala wusulan, ba zai sadu da abin da ake nufi ba. Walaysa li sahibihi, ba wanda yake wanda ba shi da izini ya zama yana abin da yake illa tabu, sai da wahala. Allah ke yi. Wa man ta'allaka bi mutalatil kutub tasawuf, duk wanda ya ce zai dinga karanta littafin tasawuf, ya duba ya karanta, ya duba ya karanta, kamar irin yadda nake ji irin su ga sunan da yawa wanda sun yawa a cikin abubuwa, sai sun faɗi abu suna zaton abin da ake nufi ne, sai kuma su ga abin ba haka ake nufi. To irin wayannan duk mafiyawa suna zama gidadawa ne, ba su san abin da ake nufi ba. Abin da Usman bin Fodiyo ke cewa, wa min al-bidatul muharrami, yana daga cikin bidiya Muharram. In ka duba cikin littafin sana a Ihya Sunnati wa Ikhmadul Bid'ati, wa min al-bid'atil muharramati man la yufarriqu bayna zarrati wal mutum da ba zai iya bambance tsakanin giwa da mallam. Wa min al-bid'atil muharrami man la yufarriqu bayna zarrati, tsakanin zarra da giwa, an yi tsale ala kutuba Allah kashafi, ba abin da zai gane. Saboda haka akwai littattafai kamar Iya Ulumuddini, malamai sun ce haramun ne mubtadi ya dinga duba shi, kamar Kashaf na Zamakhshari, malamai sun ce haramun ne mutum ya dinga duba, kamar Futuhatul Makkiya, kamar wannan littafin na jeli. Duk irin wayannan ana tarkatawa a shekarar mutum ya duba, saboda zai fahimci abin ne da larabcinsa, su kuma ba haka suke da shi, suna terminology wanda suka sa ma dama baka cikinsu, baka nema sanin abin da suke nufi ba, to za ka masu hauka. To maimakon ka masu ƙarya, to gara ka zauna lafiya. In ba haka ba, to haramun ne zai zama gare ka. Allah ke wasara ilallahi, zai zama zuwa ga Allah bin naƙali, zai dinga cirowa ne minha wala akhazi anha, ya ciro ya riko, warju ilaiha wa ta'wili alaiha, laysa lahu min sayri ila ta'ab. Duk mutumin da zai bi irin wannan, ba wanda zai faru gare shi sai wahala. Muna misali, wallahu ya shahadu, wallahu ya shahadu anni lastu askuruhu. A misali ɗaya, wani wali yana cewa wallahu ya shahadu anni lastu askuruhu, Ubangiji yana shaida ni lastu askuru, ba na tuna Allah. Ka gani me zai ce? Masu kafar kafaran nan Duk za su kafartar da mutane. Sai ce wa kaifa askuru ma kuntu ansahu, ya zan tuna abin da ban mance da shi ba. Ajazin baitin. Wallahu shahadu, Ubangiji yana shaida anni ni lastu askuru, ba na tuna Allah. Kaga suna abun sai a ce kafirci haka da ce. Sai ajazin baitin ce wa kaifa askuru, ya zan yi tuna da makon ma lastu an sahu, abin da ban manta da shi ba, da'im ne yana tare da ni. To bayan ka kafirtar, me za ka ci kuma baya? Wannan shine abubuwan da ake tsoro, kar ka dinga samun abin da baka san shi ba ka sa shi a cikin mizani. Wala yasillu min la shay'an, ba abin da ya sama gare shi. Yani min al-wusul ila hadaratil ma'arifi, wajen hadaran ma'arifa wal itisasi da keɓanta. Wa amma sawabu, amma samun lada, fa yasilu bi qadar lihadi, zai same shi ne gwargwadon ikhlasi, keɓantansa da ikhlasinsa. Wassalam. Shautiyani ya ce na bar kwana, Allah taimake mu. Za mu koma alfaƙiru ibn waƙati, alfaƙiru ibn waƙati, ɗan lokacin. Allah ya ba mu nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima gulik wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar lazim. Salatan tamlu al-azala wala abada zamana ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Allah ya saka.